Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan class namu mai albarka. So kuma barkanmu da azumi, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. So kamar yadda kuka sani, a class na baya na yi class ne under yadda za ka yi trading market idan tana tafiya uptrend da kuma downtrend, wanda duk muna yi ne under SMC strategy. So kamar yadda kuke gani a nan, za mu yi muku magana ne akan swing high da kuma swing low. Akan swing high da kuma swing low. So kamar yadda kuke gani, swing high da swing low, da yawan mutane sun ɗauka kawai idan ka samu candle a sama su ne swing high, idan kuma ka samu candle a ƙasa su ne swing low, wanda kuma ba haka ba ne ba. To kamar yadda kuke gani a nan, mostly candle guda uku su suke yin swing high, wasu kuma suna cewa candle guda biyar. So candle guda uku sun isa su yi maka identifying na swing high da kuma swing low. Akwai kuma ta yadda kandilan in sun kasance a haka. Yanzu misali, wannan swing high ne. Idan swing high ya fito, kamar yadda kuke gani, kun ga ga candle a nan, sannan kuma ga wannan candle ɗin. Kawai abin da ake so ku kalla a nan shine wannan candle ɗin na baya, previous candle ɗin nan, ya zamana bai cinye wannan candle ɗin ba da wick ko kuma da body. Ya zamana bai cinye shi ba da wick ko kuma da body. So kamar yadda kuke gani, kun ga anan bai cinye shi da wick ba kuma bai cinye shi da body ba. Don haka wannan ya fi previous candle ɗin tsayi da wick da kuma body. Sai kuma wannan candle ɗin, wannan na gaban nan, shi ma in kun lura za ku ga bai cinye wannan previous candle ɗin na tsakiya ba da wick, kuma bai cinye shi ba da body. So abin da ake so ku fahimta shine, in dai har kuka samu candle a haka, wannan ta tsakiyar ya fita wannan candle ɗin, so shi ake kira da swing high. Haka idan kun zo kun gani shi ta down trend, ma'ana ta ƙasa, swing low kenan. Kun ga kamar yadda shigen yadda wannan ɗin yake, in dai ta ƙasa ya zamana wannan candle ɗin ya fita bare, wanda ya fi kowanne tsayi, ya cinye wa'innan kandilan ta ƙasa. So kun ga wannan bai cinye shi ba, ya zo ya zuba mai wick ɗinsa ba ta nan, kuma wannan ma bai zuba mai wick ɗinsa ta nan ba, kuma bai zuba mai body ɗin ta nan ba, bai cinye shi ba haka. So wannan shi ake kira da swing low. Ina fatan kun fahimta. So yanzu ba wai iya za mu nuna muku wai swing low da swing high ba ne ba. So mostly ma abin da yake faruwa a jikin swing high, mostly ana samun order block. Ana samun order block a nan, yawanci order block tana fitowa a jiki. So yanzu za mu je don mu nuna muku dealing range, don mu nuna muku dealing range a cikin chart. So kamar yadda kuke gani, nan gurin shine swing high, gashi nan. Tunda me yasa na ce swing high? Za ku gani a nan gurin waɗannan kandilan, waɗannan kandilan, waɗannan kandilan da na kewaye. Za ku ga in kun kalle su sosai, za ku ga me ya faru a tattare da su, ya suke. Kun ga kamar yadda kuke gani a nan, kun ga wannan candle ɗin green ɗin nan, wannan bullish candle ɗin, kun ga yadda ya yi tsayin wick, kuma ya fi wannan tsayi, ya fi shi tsayi da body. Sannan shi ma wannan za ku ga wick ɗinsa bata fito ba, bata fito waje ba. Kamar yadda na gaya muku, kun gani wannan ya fi shi wick, sabida hasali ma wannan bai da wick. Kun ga akwai ma strong down trend. So idan kun lura ta ƙasa shi ma gashi nan, wannan za ku gan shi da doguwar wick, wannan ya fito da wick ɗin, bodinsa ƙarami, wick ɗinsa ƙarama, bata kai tsayin wannan ba. Haka shi ma wannan bai zo ya cinye wannan candle ɗin ba da wick ko kuma da body. Ina fatan kun fahimta. To alal misali, idan ka samu wannan, kun ga nan ya zama swing high ɗinka, nan ya zama low. To sai ya zamana kasuwarka tana tafiya down trend, don ka san yadda dealing range yake. Za ka ɗauko Fibonacci ka ne, za ka sako ta haka daga swing high zuwa swing low. Idan kasuwa ta koma zuwa cikin wannan premium ɗin, nan discount ne, nan premium. Bara in yi muku shaida don ku gane. Yanzu misali haka, na ja nan, Sai na ƙara jan nan, sai na ƙara ja. Kun ga me? Ga premium, ga discount. Sai in zo nan gurin, sai in ja, sai in ja, ga discount. Bara in cire Fibonacci na don ku fi ganewa. Yanzu na cire Fibonacci. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, kun ga ga kasuwa nan. Me na ce muku dama? Na ce idan har ka saka Fibonacci ka ya nuna maka golden area, wanda ka kun gan shi a cikin premium ta fito mana. To idan har farashi ya koma ciki, dama already a ciki zaka nemi me? Zaka nemi PD Arrays ɗinka ne, wanda na nuna muku, order block, fair value gap, su mitigation block. To kamar yadda kuke gani a nan gurin, kun ga me ya faru? Me ya faru? Kun ga akwai fair value gap, wanda dama na gaya muku fair value gap yadda ake fitar da shi. Gashi nan, kun ga candle, zaka auno shi ne daga candle na baya, space ɗin da aka samu na wannan candle ɗin. Kun ga fair value gap ne nan, kuma nan gurin ma fair value gap ne. Tsaya ku gani, nan gurin ma fair value gap ne. Amma me ya faru? Wanne aka yi respecting? Wancan na saman shi aka yi respecting, shi aka yi daga cikinsa ne kasuwa ta juyo, don haka shi aka yi respecting. To me ya faru? Kun ga a cikin premium aka samu fair value gap. Sai kawai ka ɗauko short position ɗinka ka yi using da shi wajen cewa kasuwa sauka za ta yi. Na yi wannan trade ɗin ma, na yi shi jiya. Kun gani? Sai ka sako shi. Iya nan ma ya ishe ka, iya nan ma ya ishe ka trade ɗin. 57 pip, 50 pip kai, ya ishe ka. So daga nan zuwa nan ya ishe ka, ka fita a kasuwa, ka fita daga hayaniya. So ina fatan kun fahimta amfanin da ake yi, amfanin daily range kenan. Daily range yana da matuƙar amfani, ka san premium, ka san discount, sabida ka san a ina ma ya kamata kai selling. So kuma already na nuna muku yadda setting na Fibonacci yake. Idan ma ba ku sani ba, yanzu gashi nan zan ƙara fito muku da shi don ku yi screenshot ku ɗauka, saboda yana da matuƙar amfani. Kun gan shi? Ku je ku shigar da naku setting ɗin, gashi nan yadda na saka, kuma ku je ku saka. Ina fatan kun fahimta. Allah ya sa mu dace, amin.